Masu kallo sauran mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa daidai wannan lokaci, musamman a wannan shiri na fagen addinin musulunci wanda gidan talabijin na Bakandamiya TV ya shirya wa musulman duniya baki ɗaya, musamman a kowace ranar Juma'a. Insha Allah a daidai wannan lokaci za mu gabatar da wannan shiri, musamman tare da shehin malamin nan Sheikh Umar Adam Albani na birnin Duwala a ƙasar Jamhuriyar Kamaru, wanda ni Muhammad Awal Garba zan jagoranta. Ina fata kowa yana gama akwatin talabijin nasa domin samun karuwa na musamman game da harkokin addinin musulunci. Yau dai za mu tattauna ne da babban malamin musamman akan ta ɓangaren menene ma addinin musulunci, sannan waɗanne ɗabi'u addinin musulunci ya karantar da al'umma kuma da musulmai domin su runguma su ci gaba da tafiyarwa kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya yi tsakaninsa da waɗanda ba musulmai ba. Wani irin zama ya yi, sannan ya yi zaman da adalci ne ko kuma babu adalci a ciki? Insha Allah a cikin wannan shiri mai tarin albarka za ku ji yadda za mu faɗi ko malamin zai faɗi magana dalla dalla, filla filla, domin al'ummar musulmi su rungumi wannan tafiya. Kar a ce wai tafiya ce kawai wanda mu ne kawai za mu yi, su wanda musulmin ba za su iya su yi ba, insha Allah. Assalamu alaikum, Sheikh Malam Umar Albani na birnin Duwala.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da fatan kana lafiya, Allah ya subhanahu wa ta'ala.
Lafiya, alhamdulillah.
To madalla, ga ka a sabon TV ko?
Eh, haka ne kam.
Ina ga wannan ne shirin ka na farko.
Eh, shi ne na farko kenan.
To madalla.
Amma na ziyarci wannan guri lokacin da aka buɗe ta.
Haka ne.
Amma ba mu yi shiri ba.
Eh, yau ne Allah ba dama ko?
Da albarka Allah ya ba da dama.
To madalla. Abin da nake son sanar da jama'a dai, kowace ranar Juma'a.
Eh, insha Allah.
Allah da ƙarfe bayan sallar Juma'a, to insha Allah kai ne da wannan fagen.
Insha Allah.
Don kai ne wato malami da muka ba wannan shi, sai dai in baka nan ko kuma kana da wasu Uzurruka, insha Allah.
uzurruka. Insha Allah.
To madalla, Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala, za mu shiga cikin shirin namu kai tsaye.
Na'am.
An da za mu bayani akan musulunci da kuma ɗabi'u na addinin musulunci wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya gindaya wa musulmai gabaki ɗaya, wanda ya umarni kalmar shahada. Shin menene ma addinin musulunci, Allah subhanahu wa ta'ala?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واقتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد. Ya 'yan uwa masu sauraron mu a gida da waje, ina yi muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Muna gode ma Allah, sarki mai komai mai kowa, wanda ya kaddara haɗuwanmu a wannan rana, a wannan lokaci, domin faɗakarwa akan addinin musulunci. Ita addinin musulunci, da farko mu sani ita ce addini ƙwaya tal da Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da bayinsa. Allah subhanahu wa ta'ala yake ce mana a cikin suratul Ali Imran: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan." Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa yau na cika muku addininku, na kuma cika ni'imata a kanku, kuma na yarda muku da musulunci ita ce addini. Ashe kenan duk wanda ya nemi wata addini banda musulunci, Allah ba zai karɓi masa ba. Allah yake cewa: "Man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala min." Allah yake cewa duk wanda ya nemi wata abu kuma bayan addinin musulunci, ya nemi wata addini, shi sa musulmi addini ɗaya yake da shi. A yau za ka samu tafarkarewan zamani da kuma wato musulmai sun shiga wa'yansu hali da suka jefa kansu wa'yansu musulmai, yawwa, don son siyasa ko kuma son wani matsayi
ko kuma son duniya.
Son duniya. Sai a ce masa, to gashi kana addinin musulunci, kuma dai za mu baka wani ƙungiya da za ka shiga, Ga abubuwan da za mu baka na dokoki, sallan da za ka yi kaza, za ka dinga kawo mana kuma kaza, za mu baka abubuwa, matsayi kan za ka samu, kuɗi za ka samu. Sai ka samu yau akwai Yawwa, za a ji daɗin rayuwar duniya.
Za a ji daɗin rayuwar duniya.
Sai mutum gashi yana sallah, amma sai ka same shi kuma yana da wani abin da yake yi a baya. To kaga wannan Allah subhanahu ta'ala bai yarda ba.
Ba addini ba ne. Ba addini ba.
Allah yake cewa qala Allah la tattakhizu ilahayn ithnayn. Allah cika da ku riƙe abin bauta guda biyu, inna ma huwa ilahun wahid. Allah shi kadai shine abin bauta. Kaga yanzu ba za ka shiga cikin wasu ƙungiyoyi ba a baka dokoki da abubuwan da suke bauta, kuma ka ce kana musulunci kana wani a'a. In ka riƙe wannan, Allah ya kore ka a wancan.
To Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda kace mutum ba zai shiga waɗansu ƙungiyoyi ba, ƙungiyar mutum addinin musulunci ne.
Na'am.
Haka malam ka faɗa ko? To Allah subhanahu wa ta'ala, sai kuma ga waɗansu ƙungiyoyi sun bijiro, kuma ana musu take da addinin musulunci. Shin Allah zai tambaye ka ƙungiya ne ko zai tambaye ka addinin musulunci a yayin da mutum ya koma gaban Allah subhanahu wa ta'ala?
Eh, shi dai Allah subhanahu wa ta'ala suna ɗaya kira mu da shi, huwa sammakumul muslimin. Allah shi ya kira mu musulmai. Yawwa, duk sunanin da aka kawo na ƙungiyoyi ba wannan sunan Allah yake gani ba.
Babu.
Shin wa'annan ƙungiyoyin suna tsaye akan abin da shi Allah ya yadda, abin da ya turo manzonsa da shi? Ko kai ka ce sunanka ƙungiyar ku Izala ne, mu ƙungiyar mu misali kaza ne, Shi'a ne, mu ƙungiyar mu a'a ɗariƙa ne.
Misali. Ɗariƙa ne.
Shin me kuke nan akai? Shi Allah yake so. Kana kan abin da Allah ya ce, Alkur'ani da kuma sunnan ma'aiki, in kana nan a kai, to alhamdulillah, ko ba baka da sunan wani ƙungiya, to wannan shine Allah subhanahu ta'ala zai duba ranar gobe kiyama ya saka aljanna ko ba kira ka da sunan ƙungiya ba.
Allah shiga wata malam, kamar yadda kai magana cewa Allah subhanahu wataala zai kira ka a bisa ka aljanna ko da ba da sunan wata ƙungiya ba.
Na'am.
Annabawa da aka turo su gaba ki ɗaya ko manzanni, shin suna addu'a ne a kansu don su mutu musulmai, ko kuma suna addu'a a kansu don su mutu a cikin wata ƙungiya wanda yake koma bayan addinin musulunci? Me ƙungiyar su?
Duka annabawa, kaga Allah ce huwa sammakumul muslimina min qabl. Tun farko haka Allah ya kira musulmai ne ma na farko. Yawwa.
Tun asali.
Tun asali, tun wato kakanmu Annabi Adamu da sunan musulunci suka rayu har zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da sunan musulunci ne. Yanzu zuwan wato ƙarshen zamani aka samu waɗansu wato abubuwa da suka shigo cikin addinin musulunci wanda ba karantarwan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Yanzu mutane don su nemi su ware cewa mu ba ma cikin wanda suka kawo wannan abin, to shine suka nemi sa sunan da za a iya fayyace su a gane su da wa'yansu. Amma ba haka ba, ai musulmi sunansa tuntuni shine musulmi.
To Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda kace musulmi sunansa musulmi, ko ba haka ba? A wannan ɓangaren ko a wannan gaban za mu yi magana akan cewar shin mu ɗauko kan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya da mutum Allah su tabbata a gare shi, wanda yake shi bai yi aiki da wata ƙungiya ba ko bai yi aiki da wani abu ba in ba abin da Allah ya aiko shi ba.
Na'am. Na'am.
Shin sahabansa duka ba su aiki da waɗansu abubuwa ba, sun yi aiki ne da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam. A yaya matsayin su yake yi? Domin su ba su yi wata ƙungiya ba, ba su kuma dogara ga wata ƙungiya ba, sai ƙungiya guda ɗaya ko kuma sai abu guda ɗaya, shine abin da Allah ya aiko wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Na'am.
Ya matsayin su yake, ya matsayin kuma yanzu yake, ya matsayin na baya mu na baya yake, ya matsayin kuma waɗanda za su zo su tare yake?
A duk wanda ya ce maka in baka shiga ƙungiyansa ba, ba za ka shiga aljanna ba, wannan kuskure ne.
Me yasa ya kuskure?
Yawwa, saboda ba da'awan ƙungiyanci ake a musulunci ba, ana da'awan musulunci ne. Farkon yanzu duk muka tafi ƙasa mai tsarki, duk ɗaya muke yi.
A can ko?
Alƙiblar mu ɗaya, mu je Safa da Marwa mu ɗaya, mu je Arafa ɗaya, mu zagaye Kaba ɗaya, mu kira Allah ɗaya, mu yi sallah bayan limami ɗaya, mu dawo. Sai mun dawo ake kuma kowa ya kakkama gaban kansa. A ni kaza ne, ni kaza ni kaza ne. Isa nake cewa duk waɗannan ƙungiyoyi sai ka duba ka gani su wane ne suke tsaye. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam da zai zo ya bar duniya, wani wasici yayi mana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana wasiya, Guda biyu, ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin. Ku riƙe sunnata, sahabbaina, ku ga sunnan da suka bi ku riƙe.
Kamar menene suna Annabi sallallahu alaihi
Sunan sallama shine wato rayuwar annabi gaba ɗaya. Idan muka ce sunna, sunnan annabi, ana nufin farko wato zantuttukansa.
Abin da Annabi ya zo da shi. Na'am, abin da Allah ya saukar masa.
Wato Annabi sallama yake ce mana, na bar muka guda biyu ku riƙe, Alkur'ani da kuma sunnata. To kaga Alkur'ani shine masdari, wato shine wato kaman constitution da annabi ya bari.
Wanda Allah ya saukar masa.
Eh, shi kuma ya zo Eh, a yawa.
Domin ba niyyarsa ba ne ba kuma wannan magana ne na Allah subhanahu wa ta'ala.
Magana na Allah, dokoki ne na Allah da Allah ya saukar masa. Manzon Allah da zai tafi ya bar mana Alkur'ani.
Shine littafin da Allah manzo Allah ya bari.
Shine masdarin mu. Yawwa, shine asalin abin da manzon Allah ya bar mana. Sannan manzon Allah yake cewa sannan ku yi aiki da kuma abubuwan da kuka ga na yi.
A Annabi sallallahu alaihi bai bar wani littafi bayan Qur'ani?
A littafi ba wani littafi.
A yanzu mu ɗauki misali.
Eh, yanzu kamar su Sahih Bukhari, su Sahih Muslim, su Tirmidhi, su Ibn Majah, su Musnad al-Ahmad da kuma sauran littattafan da muke da shi.
Manyan littattafan da aka da su a duniya.
Yawwa, wa'annan manyan littattafan da aka same su na hadisai wanda aka yi da su a duniya.
Ba annabi ne ya kawo su?
Ba annabi ne ya kawo su.
Wa ya kawo su?
Yawwa, yanzu kamar Bukhari, ai Bukhari ko karatu da wanda ya ga annabi bai yi ba.
Wato ba ma a wajen Sayyidina Abubakar ko Sayyidina Umar ko Ali
Yawwa. Yanzu shi hadisai, yanzu su malamai irin su Bukhari hadisai suka dinga nema. Yawwa, saboda wa'insu malaman in suna nan a raye. Yanzu wa'annan malaman in su kuma Eh, a'a, ba suka yi zamani da annabi ba.
Wanda suka yi zamani da annabi?
Imam Bukhari
A'a, su kaman Imam Bukhari, su Ibn Majah,
Ai kamar su Imam Bukhari, su Ibn Majah, duk zamanin su ya dan nisa da annabi ma, amma ba da yawa ba. Yanzu wanda zaka ce sun yi kusa.
Don a wani bayani aka ce sama da shekara 200.
Yawwa, wanda suka yi kusa da annabi, su ma akwai shamaki tsakanin su kaman karni ɗaya ko biyu.
Tsakanin
Sai Imam Malik ne.
To.
Su Imam Malik kenan. Kai shi kuma wanda ya dan kusa kaɗan shine Abu Hanifa.
Haka.
Yawwa, to ko wa'annan su ma ba su ga annabi ba, ba su ga ma sabon annabi ba.
Ba su ga wanda ya ga annabi ba.
Yawwa.
Ba su ga wanda ya zamani da annabi ba.
Da annabi ba.
Na'am.
Yawwa. To ka gani, amma tun da yake shi addinin musulunci wato ana bi ne silsila. Yawwa. Silsila ne. Yanzu idan na zo mai karatu da kai, kai kuma ka yi karatu da Malam Hassan Jar Ƙasa. Ka gani? Yanzu idan muka duba kuma tarihin Malam Hassan Jar Ƙasa ya yi karatu da wani malami.
Haka ne.
To hakan nan ne.
Haka za a bi.
Za ka zabi silsila.
Silsilan cewan wane ya taso.
Yawwa. Shi sa ka gani ake samu a cikin hadisi akwai wanda ba su inganta ba.
Amma a cikin Qur'ani ko ba a samun ayar da bata inganta ba.
A Qur'ani Allah yake cewa shi ya kare Alqur'ani. Farkon da suka yi da'awan cewa Qur'ani na da matsala su ne Yahudawa.
Ba musulmai gaskiya ba kenan.
Yawwa. Na biyu su ne Shi'a. Amma banda duk ƙungiyar musulunci da muke da su, ba wanda suka yi da'awan cewa Qur'ani na da matsala sai Shi'a.
To amma da suka fata malam, akwai waɗansu
A 'yan Qur'aniyun daban.
A ba wai magana yan Qur'ani ne so ne ba, ba zan yi magana wani ba.
Na'am.
Akwai nake ji a wajen tafsir ake cewa wannan ayar ta shafe wannan ayar.
Yawwa, to shine cewa farkon wanda suka fara da'awan cewa akwai matsala da Qur'ani, saboda sun ga cewa a wani lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce ayan nan Allah ya shafe ta, sai suka ce da mutane kun gani.
Akwai ayar da Annabi sallallahu alaihi
Ya shine ayi Allah ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsikha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Allah ya ce muka share, ai muna kawo wata wanda ta fita alkhairi. Kaga da mace ba ta a farkon lamari ba gado.
Haka.
Amma Allah ya zo saukar da mace ga gado, Allah ya raba garin da za a ba ta gado. Yawwa, a farkon lamari Allah ya bari ana shan giya, mutane su bugu su zo su yi sallah.
Daga baya kuma ya zo Da kun yi kaza ko?
Allah ya zo ya ce a'a. Eh, Allah ya zo ya ce a'a, giyan nan a batta.
Ga lokacin za ku yi sallah.
Eh, yawwa, aka zo aka ce lokacin sallah a bar sha.
Wannan ma aka ci gaba da mutane na sha, in sun zo za su sallah sai mutum ya bari ya dan watsake ya zo ya yi sallah.
Sai su bar shi.
Aka zo aka ce zo aka hana su gaba ɗaya.
Gaba da aka saka cewa haramun ne ko?
Yawwa. To hakan nan dokoki da dama da ayan rajim yana cikin Alkur'ani yayi. Shi sa a cikin ilimin tafsiri akwai abin da ake kira annasikh, wato ilimin nasikh wal mansukh.
To ya na
Ka dinga ga a dinga a karantar da kai ayoyin da ko suna cikin Alkur'ani amma hukuncin su baya aiki. Don kada ka je ka birkita mutane.
ba Eh, wato a lokacin a wannan zamanin hukuncin su bai ya
Yawwa. A baya aiki tun zamanin manzon Allah, an shafe hukuncin in.
sallallahu Amma ko suna cikin
Yanzu akwai kuma hukuncin da yake nan amma ayan dama kuma an shafe shi. Yanzu kamar rajimu.
yanzu to me amfani ta kenan? Eh.
Eh, yanzu kaga rajimu, jifa, idan an yi masu aure suka yi zina, wannan ayan da akwai ta, aka shafe ta, amma hukuncin ta ya saura.
Eh. Eh. Hukuncin na nan, amma kuma ayan kuma ta tafi, an zare ta.
Hukuncin na nan. Eh, ayan ba ta nan. Yanzu akwai kuma ayan da suke na Qur'ani. Yanzu kaga wannan ayan in idan mutane da suka yi zina, fito da su ake a yi yawo da su a titi, ana nuna su ana iyo. Kaga wannan ayan kuma su ba ta yi, kuma ayan na nan. Aka zo da ayan bulala da, amma ayan rajimu kuma ba shi nan, amma na aiki da shi.
To ya idan ka karanta shi kana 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 lada ko kana lada ko baka lada?
A babu dama kana karanta shi a matsayin a matsayin samun eh, shi Qur'ani daga farkonsa har ƙarshen san ka karanta, eh, ka karanta shi da niyan ibada zaka samu lada.
Har daga farkon bango har ƙarshen bango. Na'am.
Haka manzo Allah ya ce, saboda littafi ce wanda aka saukar don a karanta kuma yi aiki da shi.
Wato a nan wajen dai ba dole ba ne sai ka bi waɗansu littattafai domin in muka duba kamar maganar da kake yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi amfani da wani abu ba in ba Alƙur'ani ba.
A zamanin manzo Allah ya ba wasu littattafai.
A'a, yanzu zamanin manzon Allah, tunda shi ya kawo addinin musulunci zuwa har gobe, duka annabi ne, ko ba haka ba ne?
Eh.
Domin addini ta wajensa muka samu.
Na'am.
Idan yanzu ka yi amfani da Alƙur'ani, kai musulmi ko kai ba musulmi ba ne?
Na'am. Musulmi, in kai aiki da Alkur'ani kai musulmi ne, zaka shiga aljanna.
Za ka shiga aljanna. Na'am. Kaman sahabbai, mu ɗauki misali farkon sahabbai, Abubakar, Umar, Usman, Ali, su ne da cewa ne jigajigan sahabbai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da mun Allah ya tabbata gare shi, su da su yayi zamani har zuwa wafatin shi, ya goma ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Eh.
Ba su babu wani tattafa nasu yanzu a duniya wanda yake zai ci karo da Qur'ani, ko kuma a'a za su ce wannan abin da muka bar muku ne domin ku riƙe.
Eh, to ai hadisi ne, hadisi shine labarin da aka samu daga silsila zuwa manzon Allah. Yanzu da an bar su ba rubuta su ba, ai ba za ka ba zai iso gare mu ba.
Wato akwai wanda Sayyidina Abubakar, yanzu akwai littafin Sayyidina Abubakar ne.
A ba ai hadisi a gurin sahabbai daban-daban, tunda yake ai sai na Bakar da Umar da Usman da Ali ba su kare ba ne sahabban Annabi.
Su waye Allah ya ce ya yarda da su, sun yarda da shi?
Sahabbai gaba ɗaya, gaba ɗaya sahabbai radiyallahu anhum, Allah ya ce anhum wa radu an.
Har zuwa na gobe kenan.
Eh, akwai kuma sahabban Makka da Madina, kuma wanda kake lissafa da muke lissafin na ayan Makka ne, to ya sahabban Madina?
Su.
Abubakar ai dan Makka ne, Umar dan Makka ne, Usman dan Makka ne, Ali dan Makka ne.
Umar.
Wa'annan su an kira su khulafa'ur rashidin ne.
Na'am.
Yawwa, wanda kaga ma a tsarin a gurin Ahlus sunna ne wannan tsari yake yi. A gurin shi'a suka ba su yarda da wannan tsari ba. A kwata kwata ba su yarda da wannan tsari ba. Kwata kwata wayannan sun sa su ma gefe.
Haka.
Suka ce ba su ba ne khalifa.
Na'am.
A suka ce suka ce khalifa zai fito ne daga jinin Annabi.
Su waye khalifa? Sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, suka ce Ali, daga Ali ka zo kansu Hussein.
Na'am.
Hassan ma ba su yarda da shi ba, sun sa shi a gefe. Suka ce Hussein, sannan ka zo ƴaƴansa, hakan nan zuwa ƙasa.
Na'am. A taƙaice dai musulunci kenan.
Yawwa.
Ko ba haka ba ne?
Yawwa.
Na'am.
To shi sahabbai dole su Annabi ya dinga yi da magana. To ai Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya musu magana ba wai ya musu magana don su su ajiye ba ne, a don su karanta.
A'a, domin su karanta ne.
To shi sa ka ce maka sun kaman sayyidina, kaman Abu Huraira, ya samu daga cikin zantukan magana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana haddacewa.
Yanzu a
Saboda abin da za mu gane, abin da ya ba da sahabbai ƙarfi, abin da ya ba da musulunci ƙarfi shine hadda. Shi sa duk abin da aka yi hadda da Allah ya ba, a hadda dai, hadda na iya riƙe abu, wannan shi ya ƙarfafa musulunci.
Haddan Alƙur'ani.
Shi sa aka samu sahabbai da suka haddace Alkur'ani. Akwai yaƙin da aka kashe sahabbai da dama ai.
Na'am.
Daga ciki akwai mahaddata sun kusan 70. Ina ga zamanin Sayyidina Abubakar ne. A yaƙin Musailamatul Kazzab akwai wanda ya fito shi mai shi annabi ne a zamanin Sayyidina Abubakar, ana ce da shi Musailama. Sayyidina Abubakar ce dole a ji a yaƙe shi. Ba wani yaƙi an kai sahabbai da dama. To kaga wannan yasa dole aka dinga rubuta Qur'ani. Wanda ya haddace abu hakan nan zamanin Sayyidina Usman ka haɗa Qur'ani.
Qur'ani. Qur'ani.
Yawwa, ya zama cib littafi ɗaya.
Na'am.
Amma da duk yana rarrabe, yana kan wani itace, yana kan wani kashi, yana kan wani fata, wani dutse.
Duk ya rarrabe. Wani dutse.
To Sayyidina Usman a zamanin shi ya ce ka gara an tattara abin nan a guri ɗaya.
Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a bashi Qur'ani, eh, ba izifi 60 ba aka ce ba.
Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamanin shi ba haɗa Alqur'ani ba. Eh, izi 60 wannan ba sauka da annabi izi 60 haka ba ne.
Eh, a domin sassauƙowa suka yi ko?
A eh, sassau Allah ya ce wa Qur'anan faraqnahu, mun rarrabe shi. Yawa, li taqra'u 'ala an-nas ala mukthin, akwai lokaci lokaci. Wani abubuwa na faruwa sai a saukar da aya biyu, uku. Yanzu wani abu ya faru, amma tartibi yanda ma Qur'ani yake a jere haka ba haka annabi ba annabi ba ne ya ce a tsara haka.
Na'am.
Yawa.
Daga ba bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ba annabi aka tsatsara, amma baka ba ai in ka gani shi Fatiha shine aka kira shi suratul Fatihatul Kitab, wato suran da yake buɗe littafi. Eh, amma amma ba shi ba ne farkon sura da ya sauka Qur'ani.
Mabudin Alƙur'ani. Haka ne.
Yawwa, yanzu kai kana neman farkon suran da ya sauko Ikra, zaka same shi a wani guri yake daban.
Ikra. Daban, eh.
Ba shi. To kaga wannan tsarin ma sun da sahabbai suka yi shawara.
Suka sahabbai da kansu wanda suka yi zamani da Annabi, suka zauna da Annabi, ko ba haka ba ne?
Yawwa, suka yawwa suka yi wannan shawaran. A zamanin Usman aka samu wannan zaman, shi sa ake cewa Mushaful Usmani, wato Qur'ani ta hanyar Sayyidina Usman aka samu haɗe shi, haka same shi har da wasalli da babu wai.
Na'am. Eh.
Yawa, to shi aka samu mutane na kuskure wanda ba Laraba ba, ba su suka dinga yawwa, Qur'ani kuma ba larabin littafi ne shi, larabci kuma akwai inda in ka ɗauki kasara ka saka sai ba da ma'ana daban.
Haka. Shi kuma Qur'anin Arabiyya ne. Haka ne.
Akwai duk ka ɗauki rufu'a ka saka sai ba da ma'ana daban.
Ka saka sai
Yawwa, to yanzu sai zaman to wannan ma ya sa duk aka tsaya aka yi aiki, aka gyara, aka sa wasalli, ya zo ya zaman to wanda ma ba Laraba ba suna iya biyawa.
aka gyara komai. To yanzu idan na fahimce ka, zamanin Annabi kenan ba a gyara komai ba.
Na'am.
An bar addini haka waje.
A zamanin sallama ai Qur'ani saukowa yake yi, yana saukowa ne.
Shi ne ce bayan ya sauko.
Aka ga har zuwa ƙarshen mutum Qur'ani ya gama sauka. To yaushe aka zauna aka tattara?
Eh, kuma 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 a makan ban kwana ya ce addinin ku ya cika. Yau na cika muku addinin ku.
Yawwa, to yawwa, kaga yanzu ai su Sayyidina Usman ba
Ya ce ba wani abin da ba a saukar masa ba, kuma ba wani abin da bai sanar ba, ku shaida ko?
yawwa.
To yanzu a zamanin Annabi sai ya haka aka saukar, ya faɗi cewa na cika muku addinin ku ba daɗi ba ƙari.
Eh,
Allah ya da addinin ku cewa ya shi ne addinin ku, shi ne addini kuma yana na wala.
a addinin musulunci baya na warwatse.
Na
Shi Annabi sallama in aka saukar mishi da aya, yanzu wane ne zai karantar da ku ayan da aka saukar ya kamanta muku wannan ayan?
Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To ai shine, to haka aka samu hadisi yayi. Saboda yanzu idan ka ce sallah, Allah ya ce ai sallah, a ina ka ga cikin Alkur'ani Allah ya ce akwai asubahi raka'a biyu?
Babu ko?
Wa ya karanta cewa asubahi raka'a biyu za yi?
Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Annabi sallama. To suwa ya karantar da wa?
Sahabbansa.
To sahabbai su kuma suka karantar ga almajiransu, almajiransu karantar da almajiransu, har aka zo su Imam Malik, tun da yake su ne suka dan kusa.
Tsakanin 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 Imam Malik
Yawwa, eh, karni bai wuce karni biyu ba.
ƙarni biyu mai zama ɗaukar shekara 200.
Eh, yau shekara 200.
Su waɗannan a shekara 200 sun ga sahabban manzon Allah?
Eh, ba dole wanda shekara 200 ai wanda ya yi karatu da wanda ya yi karatu da wanda ya ga sahabi, kaga ai bai wuce shekara 100 ba.
Shekara 200 da mutuwan Annabi. A in yanzu muka ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam bai shekara 100 a duniya ba.
Na'am. Eh, 63.
60 da uku ko da huɗu mu ɗauki misali ya rasu.
Na'am.
Sai jina Abubakar bai shekara 100 ba.
To ai abin da nake so mu gane, sai na bakai ko ka da duk hadisan sai na bakai ba su kai 100 ba.
Shi ne ce shi akwai littafin da ya bari.
Ba shi akwai sahab a ba littafin da ya bari. Sai na Abubakar, abin da za mu gane, sai na Abubakar ya fi kusanci ne da Annabi sallama.
Domin Allah ya yi masa wani Allah ya yi shi ba da shi da Sayyidina Umar da shi
To kasancewa eh eh kasancewansu sun fi kusanci da zama da Annabi sallama, amma idan ba su rubuta komai ba.
da ba su rubuta komai kuma akan Annabi ba.
Su sun tsaya akan abin da Allah
Ba su rubuta komai ba, sun jagoranci. Akwai abu ɗaya, akwai jagora, akwai malami.
Su ba malamai ba ne.
Yawwa, yanzu zaka ɗauki sarkin Saudiya bin Salman, ai jagora ne.
To ai ba za mu haɗa bin Salman da wanda ya zauna da Annabi. Muna ganin kamar cewa kamar yanzu a cikin Allah subhanahu wa ta'ala, a cikin sahabbai akwai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce zafi idan yana karanta Alqur'ani, sallallahu alqur'ani ko yana son murya.
To ai sayyidina Abubakar, Eh, kamar su Ibn Mas'ud kenan.
Yawwa, kuma sannan a cikin sahabbai akwai yadda ku malamai ko karantar da mu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna a wata rijiya, ya ce za ku ga ɗan aljanna idan ya zo, haka ne?
Ya masallaci ne.
To a masallaci yana zaune, sai jina Abubakar ya fara zuwa, sai jina Umar ya zo, sai jina Usman ya zo, har dai ya ce to kun ga wa'annan ƴan aljanna
Yana zaune, eh. Eh, to wannan duk da baya nuna cewa kasancewa
ne. Ba suna da wani matsayi a wajen Annabi?
cewa wai addini a taƙaice su ne kawai suka kawo bayanin addini. A'a, Annabi sallama ya dinga bayani a gurare da dama, a unguwanni da dama.
Eh, ba sa tafiya tare kenan?
Yawa, shi sa zaka samu akwai maganan da wani sahabi bai sani ba. Yawwa, yanzu kaga akwai matsala ko tsakanin sahabbai. Yanzu akwai matsalan da ko bayan rasuwan Annabi, farko an rasa ma inda za a binne Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, kaga akwai manyan sahabbai da suke nan, ba sai inda za a binne shi ba. Sai na Abubakar shine ya kawo hadisin da ya ji daga gurin manzon Allah cewa ana binne duk annabi inda ya rasu a guri ake binne shi. Shi za ka binne annabi a ɗakin Aisha. Yawwa, to kaga a wannan lokacin ai akwai sahabban da su kuma sun ji hadisai da dama wanda suka wuce sai na Bakar, hadisai da dama da suka ji a gurin sallama. Amma wannan falalan Allah ne bai sa sun ji wannan falalan ba, sai na Bakar ya ji wannan falalan in sai ya ambata.
To a taƙaice dai wanda ya riƙe abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne musulmi.
Na'am.
Musulunci kenan.
Eh.
To a kamar yadda kai magana cewa Allah alƙawari zai kare Alƙur'ani da musulunci. Haka ne kuma a cikin Alƙur'ani aka samu wannan.
Eh, Allah shi ya faɗi ya ce zai kare Alkur'ani. Allah yake cewa inna nahnu nazzalna dhikra, mu muka saukar da tunatarwa. Tunatarwa shine Alkur'ani, ya kira zikiri, tunatarwa. Wa inna lahu lahafizun, kuma mu ne za mu kare shi. Yawwa. To kariyan Alkur'ani da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi, to yau shi sa ka gani yau har yau ko da an samu wanda suke nema su shigar da wani abu cikin Alkur'ani, ba zai iya shiga ba, saboda Allah ya kare abinsa.
Saboda Allah kare abinsa.
Yawwa, shi sa yau duk wayansu makircin da ake yi zuwa a ce a Qur'ani kaza kaza, za ka samu dai Qur'anin nan duk inda ka je a duniya musulmai suna karanta Alkur'ani ɗaya ne. Kaga wannan ya nuna cewa Allah ya kare Alkur'aninsa.
To ya aka yi aka
To amma hadisan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah bai ɗauki alkawarin kare hadisan Nabi sallallahu alaihi wasallam ba. Amma Allah subhanahu ta'ala sai ya saka mazaje wanda za su yi aiki wurin kare hadisan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Shi sa aka samu hadisai za a ce maka wannan hadisi bai inganta ba, amma ba da kai ba ne.
To shi ya za to a
Yau abin da za mu gane, in aka ce wannan hadisi bai inganta ba, kada mutum ya ɗauka cewa da kai kawai ya zama kamar tata ake yi a cewa wannan ba kyau, wannan da kyau. A'a, ba haka ba ne. Ɗaukan hadisin ake yi a yi bincike a kanta. Ai in aka ce bincike a kanta shine ne waɗanda suka ruwaito, waɗanda suka kawo hadisin, ana duba su. Shi sa ka samu malamai suka rubuta ilimin da ake kiran shi mustalahul hadis, wato ilimin da yake karantar da kai hukuncin a ba da hadisi hukunci.
Na to Allah subhanahu wa ta'ala, kai magana cewa Allah bai alƙawarin cewa zai kare hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma Buhari ko Muslim ko Ibn Majah, ka gane ko su kuma duka an kira su a sahihin hadisi.
Hadisan da sallama ba.
Haka ne?
Ko ba duka ba ne sahihi. Yanzu dai bayan Alkur'ani ba littafin da ake gani ingancinsa yana nan kamar 90% shine Sahih Bukhari.
Kuma to yanzu a cikin Sahih Buhari
Eh, an samu ɗan kurakurai amma bai da yawa.
na Da yawa. Sahih Buhari.
Wato abin da za mu riƙe cewa Qur'ani shine littafi 100% cikakke. Duk wani littafi ba Alqur'ani ba 100% ba ne cikakke. Bisa malamai suka ce ashabul kutub ko kitab ba'da al-Qur'an Sahih Bukhari.
Na'am, to yanzu mun ga ka ce akwai ɗan kuskure, akwai wasu abubuwa.
Yawa, bai da yawa.
Ne aka yanzu littafin da Allah, littafin da ake addini da shi, ya kamata a samu kuskure a cikin sa domin
Eh, saboda gazawa Allah ya nuna cewa kamala Allah ne.
Na'am, a Qur'ani ne da kamala.
Yawa, Qur'ani yake da kamala.
Domin lokacin da ake saukar da shi akwai tsaro da aka yi masa kenan. Qur'ani mai girma, domin duk lokacin da aka, kamar yadda da aka karantar, duk lokacin da ake yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi na Alqur'ani, cewa akwai mala'iku da ake sakawa su kare Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba da dama, kudu da arewa, cewa ana saukar masa da waɗansu abubuwa wanda yake daga wajen Allah yake. Amma a cikin hadisai ba a kawo su ba, ba kawo wannan tsarewan ba.
Eh, a wata sai ba kawo na tsaro, sai na ce maka hadisan sallama shine zantuttukansa da kuma aikinsa da sallama yayi, da kuma wasu abubuwan da Annabi sallama aka yi a gabansa sai bai hana ba.
wanda To yanzu Allah subhanahu akwai abin da yake wucewa a yanar gizo gizo wanda manyan malamai sun bayanai a kai. Ka san duk wani abu da za a yi bayan zamani ne na ci gaban addini, na ci gaban yanar gizo gizo, wanda yake aikin sa ma zai iya shiga ya ga menene ke faɗa. Muna fatan Allah Ubangiji subhanahu ta'ala ya ba mu wannan lada din. Kamar yanzu yadda ake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisai a Sahih Bukhari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da baya, ya zo wata mace ya kwanta a bayan nata. A cikin irin wannan hadisan
Eh, shi ne yake cewa akwai hadisan da Yawwa, an ciccire su a cikin Sahih Bukhari.
wato suna daga cikin irin hadisai suna daga cikin irin hadisan da suke nan da An cire su ko kuma suna nan?
A idan aka ce an cire su, an yi bayani a kansu, an yi bayani, malamai sun yi bayani a kansu cewa wannan hadisi ga abin da ya fasaran shi yake nufi, a wannan hadisi akwai matsala a kansa, saboda in matsalan hadisi na iya mayar da shi darajar sa ya ragu.
Ya ragu.
Yawwa.
Kuma
ya tashi daga cikin, ya tashi daga sahih ya koma ko hasan, daga hasan ya koma da'if.
Na'am, to idan aka ce hasan kamar
Hadisin wato kamar dai da suke cewa a cikin littattafan da suke bayanin matsayin hadisi, suka ce shi wal hasanu ma'rufan turqan wa qadar rijaluhu la kasai ishtahara. Suka ce shi hasan, idan aka ce hadisin na hasan, wanda suka kawo hadisin cikinsu da kamalansu ba su kai wanda suka kawo sahihi ba.
Wato suna suna da rauni na imani
An dan an dan samu dan a'a, an dan samu a cikin su ko mutum ɗaya mai dan rauni. To kasancewan shi Eh, rauni ko gurin hadda ma.
Rauni, menene rauni?
Bisa nake cewa an ba da hadda muhimmanci sosai tun farkon lokaci.
Haddan Alkur'ani?
Hadda dai, haddan magana. Da za zo gurin ka yau ka faɗi magana, da yamma ka dan manta abu, to kana da dan matsala.
To ba za a amfani da
Za a yi magana, za a amfani da kai, amma an san matsayinka gurin hadda.
Bai kai wancan, bai kai wancan matsayin ba.
Yawwa, to haka ne. To haka aka sa ake iya kawo darajar hadisi ya dan sauka. Za ya ce wannan malamin sa a farkon lamari masha Allah yana riƙa da kyau, amma da shekaru suka yi an dan samu yana dan mantuwa. Yawwa, to wannan sai sa hadisin in ya zo da shi ana iya samu in ya saba da wani. Yawwa, saboda hadisi mana iya zuwa ta hanyoyi daban-daban. In aka samu wannan ya saba da wannan shaddu banzu wanda suka kawo, idan waɗannan sun fi ƙarfin hadda, sun fi inganci, an fi yadda da su, sai wannan ya zama hadisi darajar ya ragu.
To Allah subhanahu wa malam, tun da ke akwai matsaloli a cikin irin hadisai, ko ba haka ba, wanda yanzu kuma yake damu, akwai wanda ba musulmai suna ɗaukar irin wannan hadisai ɗin nan har suna kamar sukan addinin musulunci da irin waɗannan. Wanda kuma misali kamar waɗanda suke cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam suna wuta da sauransu, bai kamata a ce an zare wannan daga cikin irin wannan hadisai ba su shawara da kuma ci gaban a wayewan zamani da kan a ce an cire ba amfani da su a cikin
A ai shi addinin musulunci an riga an gama aiki.
Addinin a Qur'ani ya gama aiki kuma hadisai.
A hadisan ma an gama aiki.
Ba gaba da yanzu ba wani abin da za a yi.
Yanzu me ya saura? Mutum ya yi karatu shine kawai.
Akwai hadisan da aka riga aka ciccire, aka yi littafi guda.
Wanda yake ba sa cikin sahihi.
Ba su, aka ciccire su a cikin sai aka ce wa'annan suna ake kira Da'if.
Sabon bugu. Sabon bugu kenan.
Suna nan. Kaman Allah ya ji kan malamin da muke ɗaukan sunansa, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, ya yi aiki ai gurin tace hadisan da ba su inganta ba.
Gaba ɗaya ya watsar da su.
Aka sa su a littafi.
Su wayannan ba za a yi amfani da su Yanzu kamar wani littafi ne wannan
Ba za a yi aiki da su ba. Gashi nan za ce maka wannan silsilatu da'ifa na Tirmidhi. Ko a ce maka wannan shine Silsila ne na hadisai raunannu a cikin Abu Dawuda.
silsila ne.
Saboda littattafan hadisi manya-manya guda shida ne.
Guda shida ne.
Abin da su akwai ƙanana, amma manya-manyan guda shida.
Kamar wanne kenan?
Yanzu kana da Sahih Bukhari, kana da Muslim, kana da Tirmidhi, kana da Ibn Majah, kana da wannan Abu Dawud.
Ibn Majah, Abu Dawud.
Sannan kana da Imam Ahmad.
Duk waɗannan su ne
Wa'annan su ake cewa kutubu sitta.
Na'am.
Yawa, to wa'annan manyan-manyan littattafan hadisi To gaba ɗayansu wanda aka samu ɗan kuskure ba da yawa ba, saboda wannan farkon abin da za mu riƙe shi ne cewa Qur'ani shine cikakken littafi, la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala daga farko har ƙarshe.
guda shida.
Duk wanda ya zaci cewa ko wani abu wanda ƙarawa aka yi ko aka canja, wannan ya kamar ya rusa Alƙur'ani ne. Amma duk sauran littattafan in shi sa ko Sahih Bukhari ba 100% aka samu
Idan baka yarda da Sahih Bukhari ba, kai musulmi ne ko musulmi ba ne?
A za ka samu matsala. Saboda
Da ba mutum ba musulmi ba ne kenan, mutum ya yarda kenan.
Za ka samu matsala gurin ne za ka kore wasu magana da yake nan yanzu kaman
Yanzu misali yanzu
kaman yanda aka kawo salloli da karatun da za a yi da rukun da za a yi da azumi, hukunce Hukunce, in ka zo ka ce Sahih Bukhari ba daidai ba ne, ai ka kore magana na ingantacce magana ne.
da su zakka. Shi ne Wato yanzu kai in ka yarda da kamar wani ɓangare na gaskiya.
Za ka samu matsala. A dole ai dama shi addinin musulunci ai ba ce ka yadda da abin da bai ba daidai ba, bai inganta ba. Yawwa, za ka yadda da abin da isa ne muke cewa yanzu in ka ɗauki kamar littafi irin Tirmizi, gaba ɗayansa ba ingantacce ba ne, akwai abin da yake nan daidai.
Kuma ake addini da shi.
Awa, ake addini da wanda abin da inganta, abin da bai inganta ba sai muke ce dole dole wato fagen musulunci shi da musulmi ya yi karatu.
Kawai.
Yawwa.
Kuma
In baka yi karatu za mu yadda kai waina.
Na'am, kuma Wannan ya buga wannan, Wato akwai Akwai tuwon da bai kamata musulmai su amfani da shi ba kenan.
ko kuma ƙwallon kafa, balon. wannan ya buga, wannan ya buga, saboda me? Saboda kai baka san hagun ka, baka san daman ka ba. Akwai mana.
Kuma an shigar da su a cikin addinin musulunci. Kuma idan waɗansu idan ka ce a'a baka yarda da irin wannan tuwon, sa ga kaman kai ƙaramin ba kaman ƙaramin kafiri ko Amma kuma ka yarda kuma da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo.
Yawwa.
A wanne ne ma'in, wanne ne gaskiya, wanne ne yafi muhimmanci?
Abin da yake da muhimmanci a gurin musulmi shine ne, shine wanda yake malamai sun yi aiki gurin tantance.
A yanzu Yanzu ba magana malamai.
A'a, gurin tantance abin da ya inganta da abin da bai inganta ba, to ka nemi abin da ya inganta.
Kawai. Domin
Saboda Qur'ani kadai.
Qur'ani shine
In ka riƙe Alqur'ani kaɗai.
Ina zuwa malam. Domin me ake nufi da musulunci shine ainihin tafiyar da muke yi. Ko ba haka ba? Yanzu sai yanzu ni yanzu sai nace kai akwai matsaloli a nan, a ce gaskiya a nan, a ce ba gaskiya. Ni dai Qur'ani kamar shine farilla ko?
A Qur'ani muka ce shine Shine wato masdari, shine kamar constitution na musulmi.
Farilla. Shine farilla.
Yawwa.
Shine farilla.
Eh, hadisi ma farilla ne.
A'a.
Ka riƙe shi.
To yanzu yasa ake cewa sunna?
A yawwa, to yanzu wannan shi farilla da sunna wannan gurin malamai aka samu shi kansa ma gurin farilla da sunna malaman fanni fanni sun kawo fasaran shi daban-daban. Yanzu idan ka ce
Domin akwai farilla, akwai sunna, akwai mustahabi.
In ka ce wannan abu farilla ne, yanzu a gurin malaman hadisi, suna me suke nufi da farilla?
Abin da ya zama dole.
Abin da ya zama dole.
Dole ka yarda da shi dan kai musulmi ne.
Dole Kai abin da aka umurce ka.
Ka amince da shi. Yawa, aka umarce ka da kai.
Ka yi, kuma dole ka yi.
Kuma in baka yi ba akwai matsala.
In baka bari ba kana da zunubi.
In baka yi ba.
Yawwa.
In baka yi ba.
In baka yi ba kana da zunubi.
Yawwa.
Yawwa, kaman salloli lokaci biyar, kamar azumin Ramadan,
Kamar zakka.
Yawwa, kamar zakka.
Kamar azumi.
Wato wannan in an umurce ka ka yi.
Wannan umarni ne.
Eh, in baka yi ba kana da matsala. Shi sunna abin da aka umurce ka ne, amma ba ta hanyar an ƙarfafa ba wurin umarni ɗin.
Idan kai akwai lada.
In kai kana da lada, in ka bari baka da Eh, baka da matsala.
In baka yi baka da baka da matsala.
Yawwa, to wannan shi ake nufi sunna. To akwai kuma abin da mubah, wato babu laifi mutum ya aikata shi.
Kamar shine kamar shine mustahabi ko?
Babu babu laifi. Yawwa, kamar ka ƙara mace sama da ɗaya. Kaga wannan zaɓi Allah ya baka.
Haka.
Yanzu idan na da kuɗi na hannun mutu mace ɗaya, ban da zunubi.
In ma baka yi auren ba, baka da zunubi. Tunda ba dole ba.
Eh, to na kare kaina ba.
A'a, misali malam, aure ba farilla ba ne, sunna ne. Haka ne? In za ka kare kanka.
In za ka kare kanka.
Domin in ka ga dama ka ce ba ruwanka da mace, ba abin da zai faru.
Na'am, to.
Eh, a'a, ba abin da zai faru, neman lada ne.
Eh, amma baka nuna kuma cewa kai kundanin ba.
Da baka nuna cewa kai kundanin aure ba.
Na'am.
Ya, amma dai yanzu kai ba za ka yi ba saboda kar ka ɗauki alhaki, saboda kar ka yi kaza, kar ka yi kaza. Haka ne wala?
Kada ka ɗauki alhaki.
Wato
Ai baka fara shiga ba, ballanta za ka gane in ka shiga ko za ka ɗauki alhaki.
A'a, yanzu idan ce A'a, idan yanzu mu ɗauki misali, ba zan yi zina ba. Zan kare kaina da mace. Mu ɗauki misali, na biyu, ina ga ba zan iya kare haƙƙinta ba.
Eh, to
Sai yanzu na ce a'a, ni zan zauna, ina zuwa malam.
Akwai
Sai zan yi zauna na yi ta karatu na, na yi ta karatu. Ka gane ko? Ina cika haƙƙoƙin Allah. Allah zai kama ni da laifi?
Akwai bayani a nan.
To, malam ne.
Bayani a nan shine akwai wasu mutane guda uku da suka zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba su same shi ba. Sun zo su tambayi game da ibadansa da ayyukansa ne da yake yi yau da gobe. Suna so su yi riko da shi. Yanzu aka yi musu bayani, aka yi musu bayani. Sai wani sai ya ce shi daga cikin da za su tafi. Sai wani ya ce shi daga yau ma shi ya daina bacci, kullum kawai tashin dare. Wani ya ce shi daga yau ma azumi zai ta yi kawai, ba ruwan shi, daina cin abu. Gobe azumi, jibi azumi, gata azumi. Wani ya ce shi ba zai aure ba ma kwata-kwata, kawai in aka kama ibada. Da suka faɗi haka suka tafi, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo gida aka yi masa bayani. Sai sallallahu alaihi wasallam ya neme su. Ko da ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna musu cewa ba daidai ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wannan cewa ka dinga azumi, wata rana ka yi, gobe ka yi, jikinka na da haƙƙi. Za ka galabaita in ka ce wai za ka yi azumin shekara, wani shekara, wani a annabi ya ce jikinka na da haƙƙi.
Haka.
Ka yi azumi yau, gobe ka sha, in ya so ka yi azumi ka sha irin da Annabi Dawud ya dinga yi har ya rasu. Yana azumi yau, gobe ya sha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da wancan, kai ma in kai ka tashi ka yi bacci, ka tashi.
Wato wannan azumi ba dole ba ne.
Eh, wannan azumin in ya zama maka me? Ya zama maka
Shi na ce shi irin wannan azumin. Ai bai zo a Qur'ani ba.
Eh, a ba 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 umurce ka ba yi.
Bai zo a Qur'ani ba ko?
Shi ce wannan azumi irin su azumi hakan nan yana daga cikin kawai na samun lada ne kawai.
Neman lada ne. Yawwa.
Mustahabbi mutum zai iya yi kawai.
Na'am.
Na'am, domin ya samu lada. To wancan da ya ce shi bai zai aure ba, kaga annabi ce mishi a'a. Annabi ce mishi kaga ni na fi ka tsoron Allah ma na yi aure.
Annabi ya faɗa masa.
Eh. Annabi ke cewa ni na yi aure. Wa tazawwajun nisa, ni na yi aure. Can da ya gaya musu fa man raghiba an sunnati falaysa minni. Kada ku kyamaci sunnata. Idan da kuka ga ni na yi, kada ka ce kai za ka ki iyawa ko kai ba za ka iya ga yanda za ka kawo naka tsoron Allah kafi annabi ba. Annabi ke cewa kada ka kyamaci sunnata. In ka kyamaci sunnata to ba ka nan da ni. Shi sa in dai ba kasawa ba, ni ban gani abin da musulmi zai ce abu zai hana shi ya yi aure. Amma idan kasawa ya zo ko yana da wani ciwo, ka gani a ce watakila shi ba namiji ba ne.
Ko kuma kuturu ne.
Yawwa, ya zo kuma Eh, kaga wannan ya zamanto lalura ne.
Wanda zai iya raɓa wa matar. Ko kuma yana ciwon sida.
Kada ba za ka auri mace ba ko kana ciyar da ita in baka ba ta hakkinta na saduwa, wannan ba aure ba ne.
Sunan auren ma kenan ko?
Yawwa, eh, inda yake za ka yi ka auka cikin fitina.
Da wannan hali. To kaga irin wa'annan, domin kada ya fallasa ma kansa asiri, ya tona ma kansa asiri.
Wato ne a taƙaice dai neman lada ne mai girma.
Yawwa. Mai girma.
Haka ne? To a masu kai sauran mu, da fatan cewa kuna jin daɗin wannan shirye-shirye da zai wannan talabijin mai albarka, Bakandamiya TV, hasken al'umma. Yanzu kuma mun yi magana akan ainihi nufi me ake nufi da addinin musulunci. Sannan kuma yanzu za mu shiga wani ɓangare kuma na daban. Addinin musulunci dai ba ƙungiyanci ba ne, kamar yadda malamin faɗa, haka ne?
Na'am.
Addinin musulunci, su manzannai da annaba da Allah ya turo su ga baki ɗaya sun nemi cewa su mutu suna musulmai, ba su ce su mutu suna cikin wata ƙungiya ba. Ƙungiyar menene amfaninta? Ko kana ƙungiya ko baka ƙungiya, idan Allah ya taimake ka kai aikinka tsakaninka da shi, Allah zai saka a aljanna ko? To malam ne na musulunci da addinin musulunci ta koya mana?
Na'am, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ɗabi'u na musulunci shine kamar da ɗaya daga cikin matan Annabi sallama, Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce idan kana so ka ga Alƙur'ani yana tafiya, to ka kalli Annabi sallama. Ta ce kana khuluquhul Qur'an, Annabi duk ɗabi'unsa Alƙur'ani ne. Yawwa, shi sa farko za mu ga rayuwar Annabi sallama. Shi sa kamar in kaga wannan zai sake dawo da mu hadisi. Saboda me? Saboda sahabbai sun dinga faɗan rayuwar Annabi sallama, ya Annabi ya dinga cin abinci. Saboda duk abin da Annabi ya dinga yi, sahabbai sun dinga kallo. Yawwa, shi sa sai a ce maka haka Annabi sallama ya dinga cin abinci, har yatsa, har yanda Annabi, har shiga ban gida da fita, Annabi ya karantar da su.
Wato abinci da ya take annabi ke ci ba da wani yatsu.
Yawwa, haɗa yatsa uku hakan nan.
To ai ai to na ga
Za ka iya a yin kai ma in kana son sa, amma ba ce wai kada kai ka ci da kada ka in ka ɗauki cokali ka yi laifi ba.
wato abinci bai shiga cikin
Yawwa, shi sa ka koyi sunna, eh, kuma lada za ka samu.
ni'ima ne ko? Amma da guda da wannan uku.
Saboda duk wanda yayi kama yayi koyi da Annabi, ya ga abin da Annabi ya zo da shi, kai koyi da shi, lada za ka samu. Yawwa, to ka gani sahabbai komai, har yanda Annabi sallama yanda in ya zo kwanciya ga yanda yake yi, ga yanda Annabi sallama suka dinga bayani, suka dinga bayani suna
Su suna ganin yadda annabi ke kwanciya ne da matansu?
A ba kwanciya da matansa ba. Yanzu in an zo kaman an fita gurin fagen daga, ai Annabi sallallahu yana ɗan shaƙatawa gurin ɗan hutawa.
Yana bacci. Suna hango shi.
Yawwa, idan suna hangowa, suna ai suka shirya masa ma gurin bacci. Yawwa, to duk suna kallo yanda Annabi sallallahu alaihi yake shan ruwa, ya Annabi sallallahu alaihi yake kaza, ya Annabi sallallahu alaihi ya zo in zai alwala ya yake yi. Kaga duk suna kallo ai. To kaga wannan gaba ɗaya shi aka samu wato abin da ake kira sirar nabawi, wato rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi aka samu malamai suka tattara hadisan in suka sa shi ya zama kamar a guri ɗaya. Sai ce maka sallama in yana tafiya ga yanda yake tafiya, Annabi sallama in ya sa tufafinsa ga yanda tufafinsa yake, Annabi sallama in ya zo kwanciya ga yanda sallama ya nuna, ya karanta ga yanda musulmi kwanta. To waɗannan ɗabi'un in shi ake so musulmi ya koyi da su, saboda ɗabi'unka dole ne ya zamanto ɗabi'u ne wanda ya dawo kan ɗabi'un Annabi sallama.
To a Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cin mutuncin wani wanda ba musulmi ba a ɗabi'unsa?
A babu, tunda yake Annabi sallallahu wannan mu ba za mu iya ai ko kama da sahabbai ba za mu iya yi ba.
A'a, amma dai amma abin da shugabanku ya kawo muku kuma Annabi sallallahu ba a yi shi ba ne.
Eh. A to ai muna iya kaucewa ba.
A tambaya nake, yana iya cin mutuncin wani wanda ba musulmi ba ne, shi ba musulmi ci mutuncinsa, annabi yana haka?
A'a, yanzu wannan daga gare mu ne, mu da muka samu wannan raunin.
Bayani to. Na'am.
Yawwa.
Annabi bai cin mutuncin wani, bai zagin wani.
Amma annabi bai cin mutuncin wani, bai zagin wani. Yawwa.
Me yasa akwai wani alamu da yake nuna cewa annabi baya haka?
Eh, tunda yake Annabi sallama su annabawa Allah subhanahu wataala yana kare su. Allah subhanahu wataala yana kare su daga aikata wasu abubuwa.
Daga aikata waɗansu abubuwa.
Na'am. To shi ɗan adam a ɗabi'ansa, kamar da Annabi sallallahu alaihi yake cewa ɗan adam mai kuskure ne. Yawwa.
Shi annabi sallallahu alaihi wasallam ba ɗan adam ba ne?
Ya kuskure.
Annabi sallallahu ɗan adam ne.
Na'am.
Yawwa, akwai wasu abubuwan da yake faruwa masa wanda yake faruwa ma ɗan adam ai. Ka gani ba? Annabi sallama yakan yi fushi ai.
Ya fice.
Eh, yayi fushi.
Ya taki mutum? Domin in yi mutum ya fushi abin da bai zai yi ba.
In kai fushi, to ana da za ta cewa in kai fushi ga yanda kuma ya koya maka maganin fushin ai. In kai fushi kana tsaye ka zauna. Yawwa. In kuma da dama in ka zauna da kai je kai alwala. Saboda annabi ke cewa fushi daga shedan ne. Alwala kuma na koran shedan.
Amma bai tsokana.
Zaka zauna cikin tsarki.
Bai tsokana.
Ka ci gaba da kuma a'udhu billahi minash shaitani, sai ga shedan ya gudu.
Bai dukan mutane. Na'am.
Annabi sallallahu bai taba daga hannu ba in ba gurin jihadi ba. Ya mari mutum ko ya bugi mutum sai a hanyar Allah.
Akwai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya a wajen jihadi akwai wanda ya kashe?
A gurin jihadi Annabi sallallahu alaihi ya yi jihadi.
Ya kashe waɗansu mutane? Tambaya ne.
Eh to, ban da hadisi akai da zan ce Annabi sallallahu ga wa'anda, ga wa'anda, ga wa'anda, ga wa'anda ya Eh, shine yake cewa in dai ba gurin jihadi ba Annabi sallallahu ya fidda makaminsa ya bugi mutum sai dai a hanya a gurin jihadi.
Domin aka ce mutum ya je wajen yaƙi ai ya zago. Eh. Wato akwai waɗanda kenan in ka ga haka, domin dole ne tunda ana jin sa, ana rubuta abin da yake yi, ana kallon abin da yake yi. Wataƙila akwai waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gwabza da su.
Eh to, insha Allah idan Allah ya kai mu mako mai zuwa na gaba, mu duba binciken mu, mu nemi mu gani hadisan da suka inganta akan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam a gurin jihadi ya buga da su ko ya kai ya na'am.
A shiri a shiri na gaba, ya kamata a duba mana wannan, domin abin da ya sa ne ya buga da su. In ma kisa ne kashe su, in ma bai yi ba sai a mana bayani ko?
Yawa, eh insha
Eh, abin da ya sa nake maka wannan tambaya saboda akwai abin da ya fito a cikin addinin musulunci. Yanzu haka ana ganin ma idan ka kashe wanda ba musulmi ba, ka wato haka kuma a kaman kai ɗan gatan Allah ne, zaka shiga aljanna. Kuma mutum Allah ya ce na karrama mutum, sannan kuma mutum mai daraja ne, mai zubar da jinin mutum matsala ne. Haka ne?
Haka ne.
Yawwa, to kaga irin wannan ya kamata mu duba su saboda ƙungiyoyi suna fitowa na ta'addanci waɗanda suke abin da suka dama, kisa ba wani abu ne a wurin su. A kaga bai kamata a ce kuma ana kisan malamai suna gani ba a magana ba ko?
A malamai na bayani tunda yake Annabi sallama a bayani kowa dai ya sani sallama ya zauna da wanda ba musulmai ba.
A to. Na'am.
Eh, abin da ya sa Annabi sallama ya kore su, to Kiristocin da Yahudawan duk Annabi ya sallama ya zauna da su.
Kaman Kiristoci da Yahudawa
In kaga an ce ma sun yi zama aminci, sai ka samu a ƙarshe su suke taka doka.
kuma sun zama aminci, ko da sun taka doka ya amma dai ya zama da su.
Yawwa, Annabi koran su yake, a yaƙe su kuma a kore su.
Na'am. Bai ce a kashe su?
A kore su ba, a yaƙe su, a kore su.
Shine lokacin da kace a yaƙe su, ai kisa zai shigo ciki, da za a fito da makamai
Shine a fidda su daga wannan gurin
a kore annabi ya ce a kore mutane?
A kore su. Kaga kaman ai akwai zaman aminci da ake cewa yanzu wanda ba musulmai ba suna iya zuwa su samu su zauna da musulmai.
Wato su ba a so su musulunta? Ɗauki misali.
To akwai zaman aminci. To idan suka taka doka, to ana iya koran su. Wayansu kuma yana iya kaiwa ma in ya kai ga kisa ana iya kaiwa a kashe su.
Addinin musulunci ya da
Eh, akwai Yahudawan da suka zauna, in ban manta ba cikin na Bani Nadir ne, wannan Yahudawan in ne da suka zauna nan sana Madina. Akwai wanda mace ta je kasuwa, ta je za ta sayi abu. Ai ko duka Annabi ya bar su suna kasuwancin su da komai, sai hijabinta sai ya maƙala hijabinta da wani ƙarfe haka. Da ta tashi sai ya farke mata hijabi. Tsiraicin ta ya bayyana. Ina ga akwai ko wani sahabi na nan hakan da zai yi kawai ya kai masa, sai su ma suka kashe shi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kore su, ya sa aka fidda su aka tashe su duka a gurin.
Na'am, amma
Yawwa, to kaga wannan dalili ne yasa. Yawwa, akwai kuma waɗanda sun zo yaƙan musulmai, da niyyar yaƙan musulmai da yasa aka yaƙe su.
Wato shi da annabi wato ya dinga sa a ji a yaƙi mutane ba tare da wani dalili ba kenan.
Yawwa. Eh, a ji a kai musu musulunci in suka ƙarfi, eh, in suka ƙarfi, eh, in suka yi ƙarfa suka ce za su biya jizya sha da su.
A kai musu musulunci. Domin aka ce na'am, in kuma
In suka ce ba za su biya ba za su yi faɗa, Annabi ce ya yaƙe su.
a kashe su.
Eh, haka ne. Wannan haka Annabi abin da sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabi, eh, karo, eh,
Allahu akbar. To yin addini dole ne su shiga addinin musulunci kenan. A tambaya nake, domin ka san duniyar nan ta tashi akwai musulmai akwai wanda ba musulmai ba, kuma har gobe a haka ake tafiya tun zamanin annabawa.
Na'am.
In aka ce Dole dole a yaƙe ku har sai kuka yi musulunci. Kamar akwai matsala kenan, kamar ko akwai irin wannan ayoyin a Alƙur'ani?
Eh to Yanzu abin da za mu gani, wannan farko farkon musulunci, Annabi sallama Allah ya turo shi don ya shigar da mutane musulunci. Ka gani, dole ne kuma a wannan lokacin duk inda Annabi sallama ya samu labari akwai wanda ba musulmai ba, a kai musu musulunci.
A kai musu, amma ba dole ba ne a saka su musulunci.
A kai musu musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai farko abu ba ce yaƙi yaƙi ba. Shi Annabi sallama in ya kira in ya ce zai tura mutum, kamar da sallama zai tura Ma'az ya je gurin ahlul kitab.
Domin duk yaƙin da annabi ya yi sai an takale shi ko?
Annabi sallallahu alaihi ya ce, "Ya Ma'az, zo, in ka iso farfajiyan gari, farko abin da zaka kira su shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah." In ka kira su da wannan, idan suka ƙarfi wannan, sannan ka zo ka gaya musu Allah ya farlanta musu sallolin da za su yi. In suka ƙarfi, ka ce musu to Allah ya ce ga abin dukiyansu, cikin dukiyansu za a dinga cire kaza ana ba da talakokinsu, shine zakka kenan. Ko a dabbobi ko a menene za a dinga cirewa. Idan suka ƙarfi wannan, to idan ba su ƙarfi ba, ka roƙi Allah ya taimake ka ka iya yaƙan su.
Da takobi da bindigogi.
Eh to ai ana aka samu fursunonin yaƙi ai.
Aka kakkashe mutane.
Su ake kira fursunonin yaƙi. Saboda me? Saboda akwai yaƙi iri biyu na zamanin manzo Allah kai. Akwai jihadu talab, akwai jihadu difa. Akwai yaƙin jihadin da ne zuwa za a yaƙi annabi, annabi ya sa aka fita a ce a yau ai defense, shine jihadu difa kenan.
Aka yi defense.
Jihadu talab kuma shine yaƙin da annabi ya tura a je a shigar da mutane musulunci, a kira su.
Ya ce a je a je a kashe. Wannan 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 kaman zuwa a yi musu wa'azi.
Yawwa. To eh.
Eh, ba a yaƙe su ba kenan. Domin wannan kalmar na jihadi fa yana iya kawo matsala a rayuwar duniya. Domin aka ce jihadi kamar ku je ku kashe ni kawai.
A jihadi yayi wani fanni na addinin musulunci.
Domin domin waɗanda suke waɗanda suke sa yawa, to waɗanda suke wanda suke kashe mutanen nan suke da cewa Allahu akbar Allahu akbar nan na yanzu nan, ai kaga duk yawanci kamar akwai zalunci a cikin, ba haka Allah ba haka annabi ne.
Dole dole jihadi na da sharaɗi yayi. Yana da kamar salloli ne, kamar sallah ne. Eh, in sun saba abin nan ka'idodin jihadi, wannan zalunci ne. Don mutum kawai yana zaune baka kira sa musulunci ba, bai yaƙe ka ba, ka zo ka fille masa wuya ka ce Allahu akbar, a wannan ba wannan ba jihadi ba ne.
Kuma yana kuma ma musulman ma musulmai da suke zaune ma a cikin musulunci haka kawai don ba aƙidan ku ɗaya ba, ba a aƙida.
Ko kuma ka zo ka yaƙi musulmi don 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 sa kun saba, ra'ayinku ya saba, a wannan ba jihadi ba ne. Wannan ka kashe musulmi. Yawwa, ka kashe musulmi, ka karantar da shi cewa abin da yake kuskure.
Wato Allah zai bi kadin su.
Allah zai saka mishi, Allah zai saka masa. Ka zalunce shi, ka kashe shi.
To a wancan wajen wanda annabi ya sa aka kakkashe nan, Allah ba zai ce annabi kuma ba.
A wannan tsarin musulunci ne a lokacin in dole ne in aka ce an kira su.
An ba shi dama da kisa. Wato wato musulunci ya zo da kisa da kashe mutane kenan.
Ya cikin musulunci akwai jihadi, kuma jihadi ai ba ba ruwa za a samu kwa baki ba.
Kisa ne. To shi ke da Allah.
Jihadi shine a zo a gwabza ne.
Shi ne a je a ta kashewa kawai. A gwamza yaƙi a kashe.
Annabi ya yaƙuƙuka da dama yi, da kuma yaƙin da annabi ya tuttura kuma aka je aka yi.
To ya aka to ai shi kenan, ai daidai ne kenan, ai daidai ne kenan da wannan yaƙin da ake yanzu na yan jihadi da suka cewa kawai su shiga gari su kashe mutane su yanka su ɗauki kuɗin fansa.
A annabi bai yaka ba, annabi ya saka dokoki yayi.
Ai to ai dokokin da kake faɗa kamar haraji.
A to ai ba sa bi wannan ka'ida, tunda ke idan kuka zo kuka shigo gari,
To ai za su ce su mayaƙa ne na addinin musulunci.
suka ce ai don kai da awon abu ai ba zai zama daidai ba. Yanzu na ce ni Dangote ni ne wannan da'awanka ne kai. In ka ce ni jihadin annabi nake yi, a'a shine haka ne.
Har yanzu akwai jihadi kenan.
A jihadi ai bai yankewa.
Har gobe za a iya ɗaukar makamai a je a je a eh.
Jihadi har tashi alkiyama in ta kama kuma ka bi ka'idan shari'a. Bisa malamai sun rubuta ai jihadi a cikin littattafai da ka'ida da sharaɗi da yanda ya kamata a yi, duka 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 ai yana cikin rubuce. Bisa duk littattafan da zaka ɗauka na hadisi akwai kitabul jihad ai.
To kai ba ga cewa kamar an yi wa addinin musulunci san ba ina zuwa
O'o, kada mu fahimci cewa addinin musulunci ba jihadi.
eh.
Addinin musulunci akwai jihadi ila yawmal qiyama.
Da kashe mutane.
Ai jihadi ba da sanda za ta fi bai.
Da takuba.
Da tukuba ne. A takuba in ma wannan ada ne.
Ana yin kulle.
Wannan ya wuce ai.
To ai yanzu ana yi. Ai yanzu ana yi ai.
A wannan takobi a da ne.
Ana cewa An muku addini.
Yanzu in ka zo da takobi wanda ba musulmi ba, shi da bindiga, wa zai fara harbe wani?
Yace ai yanzu musulman suna mallakan waɗannan abubuwan.
Yawwa.
Su ma suna
To kaga wannan takobin nan zamanin manzo Allah ne. Yanzu zamanin manzo Allah ana batun doki, an tafi da doki, an tafi da raƙumi.
Wasu sa aka saka aka saka takuba biyu don yaƙan mutane, don kashe mutane.
Ai babu wai doki da raƙumi ai. Takuba biyu.
Da misali kamar tutar Saudiya.
Tutar Saudiya.
Kamar tutar Izala. Ka gane ko? Eh, duk takuba ne.
Tutar Izala yake.
Eh, takuba ne aka saka.
Guda biyu.
Guda biyu. Allah ya sauka.
Allah ya sauka.
Madalla, Allah ya gasa da mun gode ko?
Na'am.
Wani mako insha Allah za mu dora kan wannan abubuwan da muka tattauna.
Insha Allah. Na'am.
Muna fatan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada. Da akwai jan kunne da muka yi.
Eh to, jan kunne shine cewa musulunci shine mu tsaya mu yi karatu, kada mu zamanto wannan zamani kamar da a cikin tattaunawar muka faɗi yau, abubuwa da dama kafafen yaɗa labarai mutane suna kawo maganganu da dama. To idan mutum bai karatu ba zai iya fayyacewa ba, ba zai iya ganewa ba. Sai ka sa mutum ya je ya tsinci kansa a wata ƙungiya, yauwa, kafin a ce mai kuma ya yi nisa a cikin, kafin a dawo da shi a samu matsala. Shi sa ba abin da zai fitar da mu wayannan su abubuwa da muke gani a cikin kafafen yaɗa labarai shine karatu. Karatu shi zai kai ka zuwa ka fahimci cewa wannan malami abin da yake faɗa mai hujjansa nan, ina ya ɗauko hujjansa, shin akwai wanda suka riga shi akan wannan magana, yana da magabata akan maganan da yake yi. To wannan shine karatu. Yasa musulmi ya tsaya ya yi karatu, insha Allah zai dinga fayyacewa tsakanin ƙarya da gaskiya.
To madalla, a Sheikh Malam Umar Adam Albani na birnin Duwala kenan, wanda muka tattauna da shi a cikin wannan shiri na fagen addinin musulunci, wanda gidan talabijin na Bakandamiya TV ya san kuma ya nan kawo muku a kowace ranar Juma'a idan Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda ya kuma ba mu aron rayuwar, insha Allah mu ci gaba da tattauna da shi musamman akan wannan shiri na me ake nufi da addinin musulunci, kuma wasu ɗabi'u addinin musulunci ya karantar da musulmai domin zamantakewa da muke ciki na yau da gobe. In Allah ya so ya yarda, kuma za ku bibiye mu a shafukanmu na sada zumunta a Facebook, YouTube, TikTok, X da kuma mu na intanet namu, ko kuma na yadda za ku iya samu na bkmhausa.com ko bkmhausa.com. Insha Allah za ku same mu a wannan fanni na namu kenan na wannan gidan talabijin mai tarin albarka. Dukkan gani ina gode wa waɗanda suka sa baya suna ta aiko mana ko suna saka kalle mu kai tsaye, a godiya ta musamman. Da wannan ne kuma ni Muhammad Awal Garba nake ce muku mu zama lafiya, sai kuma wani mako idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.